Abubuwan da ya zo da shi na ya Allah Ubangiji, mu kuma Allah ba mu ikon saurarawa kuma ya sa mu yi amfani da shi. Wayanda suke halarta, Ubangiji Allah ya ba su ladan halarta. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanya ta kware, ƙarfe mu da samun alherinka duniya da lahira. Ka samu yi wannan azumi lafiya, ka samu gama lafiya. Albarkan nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم آتنا من عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وانزل علينا من بركاتك. سبحانك لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم إنا نسألك اليسر بعد العسر والفرج بعد الكرب والرهاء بعد الشدة. اللهم بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alheri. Insha Allah Malam Ahmad Sani har zai zo ya karanta mana abin da ya sauka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Wa nastaqbilu bi salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ah, ban ba ku abin ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم.
الله على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار. Muna godiya, Allah ya saka da Malam Ahmad da alheri. A insha Allah za mu je ga Balewa, za mu ji ɗan takaitaccen jawabi daga gare shi. Wa nastaqbiluhu bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وعزيمنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان من الصحابة والصالحين إلى يوم الدين. Muna godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halarto da mu wannan guri mai albarka, wannan makaranta wacce take mai albarka, inda za a karanta littafin Allah kuma a yi bayani inda magabata suka fassara Alkur'ani, inda kuma mutane tsarkaka, mutanen gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani akan maganar Allah. Dama Allah ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su zama zamowa daidai? Ma'ana ba za su taɓa zamowa daidai ba. Wanda suka sani su ne wanda suka karɓi saƙon Annabi Muhammad, suka ɗauki karamo da ke cikin Alƙur'ani. Muna baraba ga wannan shehu malami, Shehu Malam Muhammad Nuru, da ya taho don yin bayani akan wannan littafi na Allah, akan kuma tafarki na magabata 'yan tsakan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna maka maraba, muna maraba kuma da 'yan uwa musulmi a karkaɗa kunnuwa a saurara, a ba da zuciya, a ba da ƙwaƙwalwa, a saurari faɗin Allah da niyyar cewar za mu yi amfani da abin da muka ci. Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara masa sani, Allah masa jagora, ya haskaka zuciya ta sa. Allah ya buɗe mu kuma masu saurare mu fahimci gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.
To, a insha Allah sai jawabi mai Wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Dr. Ahmed Adamu Mu'azu, Dr. Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, wato Aron Mazirani, zai mana takaitaccen jawabi. Insha Allah wa nastaghfiruhu bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على النبي الكريم. Mai girma Sheikh Muhammad Nura Das, Sheikh Malam Azumi Tafawa Balewa, sarkin malaman Ciroman Bauchi, da shi shugaban wannan makaranta Malam Sani Haris da sauran yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai muna godiya malamin sarki da ya raya mu ya gwada mana wannan shekara, ko muka shekara wala ta kawo mana bana, gashi muna raye, wanda ba dabarar mu bai akwai ba ne ne kawai nema ce ta Allah ta'ala mana. Muna godiya ƙwarai kan wannan. Allah ta'ala ya kara mana lafiya, Allah ta'ala ya kara mana taimako, saboda miliyoyin mutane sun da daga zuwa bana kai daga yan kwana 3 zuwa wannan mutane da lafiya da kuma ga an kwanta ta can wani ya rasu. So muna godiya da Allah ta'ala ya ba mu aron rayuwa har zuwa wannan lokaci. Kuma abu na gaba shine shi malam ne ta so musamman daga Kano da ya zo ya gabatar da wannan tafsiri. Muna masa godiya ƙwarai da gaske, muna kuma masa fata Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, kuma ƙara masa basira da fahimta a cikin wannan wa'azi da za a gabatar na watan Ramadan. Muna kuma kira da Allah, muna ƙara godiya ga musamman su ya malamai saboda irin gudunmawa da suke bayarwa wajen ba da tarbiyya wa wannan al'umma, saboda tsayawarsu ne da gudunmawarsu ya sa muke zaune lafiya, ake kuma ganin matasanmu da sauran abubuwa dai wa alhamdulillah yana zaune lafiya kuma na gudanar da abubuwa da suka kamata. To muna godiya ƙwarai dukkan malamai da wannan irin gudunmawa da suke bayarwa. Wannan kuma Allah ga roƙo a cikin tafsiran da suke yi a ƙara jan hankalin mutane, a ƙara nuna musu muhimmancin zaman lafiya da kuma ba da tarbiyya musamman ma yara matasa wanda su ne manyan gobe. Kuma abin da aka karantar, Allah ta'ala ya sa a aiki da duk abin da aka karantar. Muna godiya ƙwarai dukkan malamai da man gudunmawa da suke wannan addu'o'i ma da ake yi, wanda shi mana cikin jigo wanda ya ƙara ba da zaman lafiya musamman a wannan jiha tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma abin da dama shi mai girma gwamnan jihar Bauchi yake a wurin kenan, ko lokaci ya ga cewa an samu haɗin kai tsakanin dukkan al'ummar musulmi ga duka ma al'ummar jihar Bauchi. Kuma alhamdulillah yana yi wa sa, kuma hakan ya sa ana samun haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin al'umma gaba ɗaya. Wanda abin da ya tashi shi baya ware kowa, duk kowane musulmi, kowane ɗan jihar Bauchi nasa ne. Musamman yanzu misali kayan lafiya na raba wanda duka ɓangarorin na addini wanda yana da Izala da ɗariƙa da Ƙadiriya da Shi'a da komai, da gwamnati kowane ɓangare a ba su zai kuma wala ta sa ba su. To ga wannan ba ƙaramin tunani ne da kuma cewa irin nasa, wanda da yawanci ya shi a mai da su kamar gefen ma misali ya ware da wani yawa gwamnati duka duk ma yan jihar Bauchi da wani yi a yi da su. Sau muna godiya ƙwarai da gaske, kuma an ƙara roƙo da Allah mana taimaka masa da addu'a, duk abubuwan da ya sa gaba Allah ta'ala ya taimake shi, Allah kuma ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ba shi mashawarta na gari, kuma sa mu azumin nan lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya karɓi ayyukanmu da addu'o'in da duk za ku ta Allah ya amsa. Allah ta'ala ya ƙara mana albarka, matasanmu da yaran Allah ta'ala musu albarka. Allah ta'ala zanar da mu lafiya, bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala Muhammad wa ala. Allah kuma ya saka wa malam alheri. Allah kuma ya sa Allah ba da mai girma gwamna ci gaba da jagoranci kamar yadda yake. A insha Allah sai za mu je ga shugaban wannan cibiya na wannan jiha, wato Malam Sani Haris, a wani astaghfiru bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وآله الطاهرين. آل محمد. اللهم وعجل فرجهم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Kamar bara muna cewa Allah madaukakin sarki ya ara mana numfashi zuwa wannan shekara, za a ci gaba da abin da aka saba. Kuma Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'ar tamu. Gashi yau ne shine 1 ga Ramadan da za mu fara na wannan shekara, kuma Allah ya azurta mu da shi malam cikin ƙoshin lafiya. Gashi shi ma ya zo, zai ci gaba da gaya mana abin da ya tanada na daga fassarorin Ƙur'ani. Kullum muna faɗa yana cewa fifita janibin ɓangarorin mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda su wayannan Ahlul Bait din su ne wanda wasu malamai suke ce suke masu kirari da cewa kalimatu la adri bai taɓa bi ta kan harshen su ba, wato kalmar ban sani ba bai taɓa bi ta kan harshen su ba, a taɓa tambayar suka ce ba sani ba. Kuma su ne almutahharun, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa la yamassuhu illa almutahharun. Su ne suka san ainihin fassarorin yadda Qur'ani ya kamata ciki da wajensa, zahirinsa da batininsa. Shi yasa kullum malam yake cewa a wannan din insha Allah ta'ala za a bibita rinjayar da fassarori yadda su Ahlul Bait suka gano. To muna fata kamar yadda a shi malam Azumi, babban malami wanda ba na ma muna tare da shi a nan, ya ja hankali kuma ya addu'a, Allah ya saka masa da alheri da ya kasance tare da mu, da kuma shi malam Aminu Zurami wanda yake duk abin da muka gayyace shi baya ƙasa a gwiwa, kullum yana zuwa matsayinsa yadda yake da babban ofis a garin nan yanzu yau wajen da za a buɗe tafsiri irin wannan da yawa, amma ya squeezing ya zo namu. To muna masa godiya akan wannan. Allah madaukakin sarki ya ƙara jan gora da jan kwana. Kuma kamar yadda yake faɗa, muna yaba mu ma da abubuwan da ake ba a manta mu. To lallai muna godiya akan wannan, kuma muna so abin ya ɗore a haka, kar ya zama na cewa in wasu wurare kawai masu zaƙin baki ake kallo, wanda za su zaɓi wancan su zaɓi wancan, ko su je wajen wancan sai su tare da shi, ko su je wajen wancan sai su tare da shi, amma nan tashi wanda ya zama ya yi nasara to su ne na sai aka sai su kasance tare da shi. So mu ba ma fata mu kasance irin wa'annan mutanen inda za mu raba kanmu biyu, kowa da B da A din namu ne. In B ya ci muna tare da B, in A ya ci muna da mu dai mun kasance muna so mu zama muna tare da wanda suke abin arziki da abin kirki insha Allah koyaushe. Allah ya saka da alheri, kuma muna fata Allah wanda ke sarki ya ba malam tawfiki da nisan kwana da lafiya da zai ɗauke mu daga yanzu har zuwa ƙarshen a wannan Ramadan ɗin. Sannan kuma wanda duk suka kasance suna gudunmawa, suna ba da gudunmawa nasu, muna fata Allah ya ƙara musu jagoranci, kuma Allah ya ba su nasara. Duk wanda yake taimakawa da aljihunsa da kwakwalwarsa da lokacinsa, Allah madaukakin sarki ya sa Allah su kasance tare da shi. Muna godiya kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya ba mu tawfiqin yin ayyukan alheri a cikin wannan wata din. Allah ya saka da alheri, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah za mu ji Sheikh Muhammad Lopez, shugaban wannan ma'asasa ta Rasul Azam, kuma shine zai mana tafsir a wannan makaranta. Za mu ji takaitattun jawabai da gare shi. Wani staqbilu bi salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أرسل الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, godiya mara adadi ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ƙara haɗa mu a wannan makaranta mai tarihi, makarantar Sumayya, a tafsirin bana insha Allah. Ga kuma manyan abokai su ma suna tare da mu, Malam Azumi a kullum ana tare da shi, SA Honorable. Muna godiya sosai da irin wannan zumunci da ake nunawa. Allah ta'ala ya ƙarfafa zumunci, Allah ya ƙarfafa wahada. Alhamdulillah, dukkaninmu muna raja'a ne ga Alkur'ani, musamman a azumi, tafsirin Alkur'ani, saboda mu sami shiriya, mu sami tagomashi, mu sami haske a rayuwa, wato duniyar mu da lahirar mu. Musulmi ya sha bamban da wanda ba musulmi ba, saboda ba rayuwar nan ɗin kaɗai muke kallo ba. A matsayin mu na musulmi muna kallon ma ba da hayat a duniya, wato bayan mun gama nan ɗin ina za mu. To Alkur'ani duk zai nuna mana, zai ba mu amsa a yanda za mu rayu a nan, mu samu abin da ya kamata, sannan kuma ba mu taƙaita hangenmu a kan nan ɗin kaɗai ba. Mun sha bambanci da wasu mazhabobi ko wasu addinai ɗin wanda sun fi ba da muhimmanci wa duniya. So dukkaninmu mun raja ga Alkur'ani domin mu ga yadda za mu fa'idantu. Yau dai muƙaddima za mu yi nan dan karato mana fa'idojin azumi a harshen Manzon Tsira, yanda ya zamanto falalar ce ya ambata a ƙarshen watan Sha'aban dab da shigowar Ramadan ya ambata. Tafsirinmu sai gobe za mu fara, amma yau muƙaddima za mu yi, za mu ga falalar wannan azumi ɗin insha Allah. Yawanci dai a mafati muke ɗaukowa, Mafatihul Jinan, wanda Amirul Mu'minin ya ruwaito wannan riwaya ɗin, Ali alaihi salam. Yake cewa an Amirul Mu'minin, daga Ali alaihi salam, kala yawa inna Rasulallah khatabana zata yau, manzon rahama ya mana huɗuba, ya mana lacca a wata rana. Faqala ayyuhan nas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, ya ku mutane, ga watan Allah ta'ala, wato Ramalana, ya tumfaro. To da me ya tumfare mu? Yace bil baraka war rahma wal maghfira. Wata ne wanda ya zo da wannan ababen da manzon tsira ya ambata, akwai albarka a ciki, akwai rahama da jin kai a ciki, akwai gafara ga zunubanmu. Shahrun huwa inda Allah afdalu shuhur, yace wannan wata na azumi, watan Ramalana, shine yafi dukkanin sauran watanni ɗin. Kamar yadda Nabi Yusuf ya zamanto ya fi dukkanin sauran ‘yan uwansa, ta haka Allah ya zaɓi shahar Ramadan. Dukkanin su watanninsa ne, amma wannan ɗin sai ya zamanto ya fi falala. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, ranakun watan azumi su ne suka fi dukkanin sauran ranaku. Layalihi afdalul layali, darerensa su ne suke gaba da dukkanin sauran darere. Wa sa'atu afdalus sa'at, lokutan da ke cikin wannan wata ɗin, awa awa da ke cikin wannan wata na azumi suna gaba da duk sauran lokuta. Huwa shahrun du'itum fihi ila diyafatillah, yace wata ne wanda aka kira mu zuwa ga liyafa ta Allah subhanahu wata'ala, wanda shine arifai suke cewa in zaka je wajen abokinka da ya kake zuwa masa, in zaka je wajen sarkin gari da ya kake zuwa masa, in zaka je wurin gwamna, in zaka je wurin minista, shugaban ƙasa, Ai kana sa ɗan tufafi ko a ƙure a daka, ka duba abin da ya dace da shi. To wannan wata da Allah Ta'ala ya kira mu zuwa ga liyafarsa, yana da kyau mu yi tanadi mai kyau na zukata, mu tsaftace ayyukanmu, domin mu masu zuwa baƙuncinsa ne. Ya kira mu, yana sai mana alheri. Waju'iltum fihi min ahli karamatillah. A wannan wata ɗin Allah Ta'ala ya sanya mu daga ma'abuta karama, zai karrama mu. Anfasukum fihi tasbih, numfashinmu na matsayin tasbihi, za a rubuta mana lada. Kana zaune kana numfashin da Allah Ta'ala ya baka, kana shakan oxygen da sauransu, Allah Ta'ala yana rubuta ta, yana sa mala'ikunsa su rubuta maka lada. Naumukum fihi ibada, kana bacci, kana ɗan kailula, kana hutawa, da mai azumi yakan ji gajiya. So wannan baccin da zaka yi ana rubuta maka ibada kake yi. Amalukum fihi maqbul, ayyukan da za mu yi karɓaɓɓu ne. Du'a'ukum fihi mustajab, addu'a da za mu yi za a amsa mana. Roƙon Allah, adadin ina roƙon Allah akan jarabawa ta, akan muƙami, akan jari, akan wane, duk dai ga su. To Allah Ta'ala ya ce a lisanin manzo, harshen manzo, du'a'i da zama wannan wata ɗin za a amsa. Fasalullaha rabbakum bi niyatin sadiqa. Ga wasu sharuɗa, ya ce mu roƙi Allah da niyya wacce take ta gaskiya, babu munamuna a cikin niyya ɗin. Sannan ya ce mai wa qulubin tahira, niyat sadiqa da qulub tahira, zukatan mu tsaftace su. Ni mai laifi ne, ni ba masu ba, ina aikata laifi. To yanzu ma da watan alfarma ya zo, ba za ka ji kunyan Ubangiji ba, ba za mu rage laifukanmu ba, ba za mu tuba ba. To ana buƙatan zukata masu tsarki, mu roƙi Allah da su, an yuwaffiqakum lisiyami wa tilawati kitabi, domin mu sami katari wajen yin wannan azumi ɗin, yini ɗin mu azumce shi, sannan mu karata Alkur'ani, tilawati kitabihi, mu zamanto muna karata Alkur'ani. Baka karata ba, ka sa na wannan ƙura ɗin kana sauraro, ‘'ya'yanka ma ka ɗora su a kai, alubaitin ka ma su riƙa sauraron Alkur'ani. Fa inna shaqiyya man hurima ghufranullah fi hadha ash-shahr al-azim. Mara arziki taɓaɓɓe shine wanda wannan wata ɗin ya zo ba a gafarta masa ba, ya janyo aka haramta masa wannan gafara da Allah Ta'ala ya buɗa wannan wata ɗin. Wadhkuru bi ju'ikum wa atashikum fi ju'a yawm al-qiyamah wa atashi. Akwai yunwa, akwai ƙishirwa a wannan wata mai alfarma. Ta menene ake so mu fa'idantu daga yunwa da za mu ji da kuma ƙishirwa? Allah Ta'ala sai azabta bayansa ne ya hana ka cin abinci, ya hana ka shan ruwa, ko akwai manufa? To ga abin da manzo ke cewa, mu tuna yunwar ranar gobe kiyama da kuma ƙishirwa ranar gobe kiyama. Daga yunwar da za mu ji a nan duniya na lokacin Ramalana, to mu tuna cewa gobe kiyama akwai yunwa. Mai kai tanadi saboda a can ɗin kai yunwa ya addabe ka? Atashi ma ƙishirwa, daga wannan mai tanadin waccan. Wa tasaddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum. Ga wasu ƙofofin da za su amfane mu ranar gobe kiyama: sadaka. Mu yawaita sadaka akan fakiri da miskini. In aka haɗa su kan iya zama ɗaya, amma miskini ya fi fakiri ɗin buƙata. Zai zamanto hatta tufa da zai fita da shi ya kare mutuncinsa babu, yana nan dai yana zaune a gida. To irin waɗannan mabuƙata ɗin, da wanda ya tsanani da wanda bai tsanani ba, dukkaninsu mu yi musu sadaka, mu ba su abin da ya sauwaka, duk wanda Allah Ta'ala ya hore masa ya ji da na ƙasa da shi. Wakiru kibarakum, manya tsofaffi dattijai a cikinmu mu girmama su. Warhamu sigarakum, ƙananan mu kuma ƙananu a cikinmu mu ji tausayinsu, mu ji kansu, kar mu tsananta musu hukunci. Silu arhamakum, mu sadar da zumunci. Ala akala wannan wata ɗin, idan kafin wata ɗin na yanke, to yanzu in sadar. Azumi ya yi mun tasiri, Ya zamanto dangina da da bana gaisawa da su, yanzu in gaisa da su. Yanzu zamani ya zo, ga waya, za ka iya waya, ga su WhatsApp, ga su wane. Idan ban sami halin tattaki in je ba, ya zamanto zan iya buga waya ko in aiki yaro ya je ya sada wannan zumunci ɗin. Wahfazu alsinatikum ko alsinatakum, mu kiyaye harsunan mu. Me zaka faɗa da harshenka? Qulu nasi husna, zaka sosa zuciyar wani, zaka aibata wani, zaka faɗi abin da zai ɓata masa rai, ko a'a, zaka faɗi abu mai kyau. Yace mu kiyaye harsunan mu. Wuddu amma la yahillu nazar ilayhi absarakum, mu rufe idanuwanmu, mu rintsa idanuwanmu daga abin da Allah ya haramta mana, kar mu kalla. Wa amma la yahillu al-istima' ilaihi asma'akum, abin da aka haramta mana jin sa, shi ma mu rufe kunnuwanmu kada mu saurara. Wala Allah ina rakashewa, ina holewa kafin watan azumi. Yanzu watan azumi ya zo, me zan saurara? Kaɗe-kaɗe zan ji ko a'a, zan saurari Alkur'ani, zan saurari begen Manzon Tsira? Wayannan su ma mu kiyaye su. Tahannanu ala aitamin nas, mu tausaya wa marayu a cikin mu. Yatahannan ala aitamikum, mu ma gobe ai za mu bar duniya din. To kamar yadda kake tunanin gobe naka marayun a ji da su, a kula da su, to yanzu ga wasu sun riga mu gidan gaskiya, mu kula musu da nasu marayu ɗin, ya zamanto ana tausaya musu, ana ba su abin da ya kamata. Yanzu kafin sallah ya zo abinci ne, in sallah ya zo tufa ne. Sun ka ba naka yaran, ka tuna da marayu a cikin al'umma, abin sha ne, a abinci ne. Sallah ya kusa, tufafi, a tuna da su, su ma a tausaya musu. Sannan yake cewa tubu ilaihi min dhunubikum, mu tuba ga Allah ta'ala daga zunubai, kan mu bari azumin ya wuce ba mu tuba ba. Babu wani lokaci da yafi wannan yafi dacewa da mu tuba ga Allah subhanahu wataala. Warfa'u ilayhi aydikum bid-du'a, mu daga hannuwanmu mu roki Allah ta'ala. Dukkanin sauran bayi gare shi suke komawa. Kowa da zaka je wurinsa ka nema, shi ma yana da inda yake zuwa ya nema. Babu masdari na wa'annan alhairan sai Allah ta'ala. So kowa menene? Mabukaci ne zuwa ga Allah, kowa fakiri ne zuwa ga shi ne gani. Don haka ya ce mu ɗaga hannuwanmu mu roƙi Allah subhanahu wataala fi auqati salawatikum, a lokutan sallah, fa innaha afdalu sa'at, lokutan sallah su ne mafifitan lokuta. Ka zo ka yi zuhur, ka yi asr, ka yi magariba, ka yi isha, ka roƙi Allah, ka ɗaga tasbaha, ka yi tasbihi, ka yi zikiri, ka roƙi Allah ta'ala irin wannan lokuta, tunda ka aiwatar da wannan wajibi ɗin, Allah ta'ala kana abin nan ganin ka aiwatar masa da wajibi, yana murna da haka. Ta kai kuma sai ka yi amfani da wannan dama ɗin ka roƙi Allah ta'ala. Kana yake cewa yanzuru Allah azza wa jal fiha birrahma ila ibadi. Wayannan lokutan sallah ɗin Allah yana kallon mu da rahama, yana ba mu inaya, yana ba mu kulawa. Sannan yake cewa yujibuhum idza najawhu, muka yi munajati da shi, muka karkarta murya, muka nemi abu a wurinsa, yana ji zai amsa. Wa yulabbihim idza nadawhu, idan muka kira shi, ka daga murya ka roka, Allah ta'ala zai amsa maka. Wa yastajibu lahum idza da'awhu, ƙari yake cewa in muka roki abu a wurin Allah ta'ala zai amsa, zai karɓi addu'arka. Ayyuhan nas, inna anfusakum marhunatun bi a'malikum, ya ku mutane, ayyukanmu suna rataye ne da menene? Da rayukanmu suna rataye ne da ayyuka, wato a jingine suke, a ɗamfare suke. Don haka ya za mu yi mu cetar da rayuka ɗin? Fukkuha bistighfarikum, yanda za mu yi mu kuɓutar da rayukanmu shine mu istighfari. Wannan rayuka da suke jingine, to mu istighfari, Allah ta'ala sai ya zamanto Ya ba mu waraka, ya raba mu da wannan laifuka da muka yi. Wa zuhurikum thaqila min awzarikum, bayan mu ya nawaya da zunubanmu, tankar mai ɗaukan buhu ko wani abu makamancin haka a bayansa. Da zunubanmu sun nawaya, wato sun sa bayanmu ya zamanto baya iya tsayuwa daidai. Ta ya za mu yi mu kawar da wannan zunubai ɗin? Fa khaffifu anha bi tuli sujudikum, tsayin sujjada, mu rage wannan nauyin zunuban da suka nauyaya bayanmu da mene? Tuli sujud. Kada ka ƙasa goshinka a ƙasa ka ɗaga, a'a, ka nuna bautanka Allah subhanahu wataala a irin wannan lokaci ɗin. Wa'lamu anna Allah ta'ala zikru, mu sani Allah ta'ala wanda ambatansa ya girma ya ɗaukaka, aqsama bi izzatihi Allah yu'adhib al-musallina was-sajidin. Allah ya rantsuwa ba zai azabta masu sallah da masu sujjada ba. Wa an la yurawwahum bin nar yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ba zai tsorata masu sallah masu sujjada da wuta ba a ranar gobe kiyama. Ayyuhan nas, ya ku mutane, man fattara minkum sa'ima mu'minan fi hadha ash-shahr, wanda ya ba da iftar, wanda ya ba da abun shan ruwa ga mumini mai azumi, kana lahu bidhalika inda Allah itqu raqaba, kana da lada tankaka yanta wuyaya ne, tankaka yanta bawa ko baiwa, saboda shan ruwa da ka bayar. Baka da ƙarfi, ka sai fiye wata, ka sai dabino ka kai, duk da dai mun san halin da ake ciki, to amma dai ɗan kaɗan da ka iya bayarwa, kai ma za ka sami lada. Yake cewa kana lahu bidhalika inda Allah itqu raqaba wa maghfiratun lima madha min dhunubi. Baicin ladan yan tabawa ko baiwa, sannan kana da gafara, Allah zai gafarta maka lima madha min dhunubi, daga abin da ya gabata na zunubai da muka aikata a sanadiyar wannan iftari da ka bayar. Kila ya Rasulallah, sai suka tambaye shi sahabbai da suka ji yawan lada ɗin, ya Rasulallah, wa laysa kulluna yaqdir ala zalik? To ai ba kowannen mu ba ne zai iya ba da iftar, ba kowannen mu ba ne zai iya ba da abin shan ruwa, ba kowannen mu ba ne zai iya gayyata a zo a sha ruwa a gidansa. Faqala, sai manzo ya ce, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, mu ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne, dabino ka ɗauka ka bayar gwargwadon ƙarfinka kenan. Ittaqun nar walau bi sharbatin min ma, ko da shan ruwa ne, kofi fiye wata ka saya ka kai masallaci, fa inna Allaha yahabu dhalika al-ajr liman amila hadha al-yasir. Tankar yanda mai kuɗi zai yi abubuwa da yawa ya samu lada na iftar da sauransu, to kai ma da kai daidai gwargwadon ƙarfinka ka kai dabino masallaci, ka kai ruwan sha, to Allah ta'ala zai baka irin wannan lada mai girma ɗin a sanadiyar wannan aiki kankani da kai. Sannan yake cewa idan lam yaqdir ala akthar minhu, idan mutum bai iya sama da haka ba, to Allah zai bashi wancan lada. Ya ayyuhan nas, man hassana minkum fi hadha ash-shahr khuluqa, wanda ya kyautata ɗabi'unsa, husnul khuluq, wanda ya kyautata ɗabi'unsa. La'alla kafin azumi ba a jin daɗin zama da ni, kullum an zauna musu muke, faɗa muke, sai mun ɗaga jijiyar wuya da sauransu. To da azumi ya zo fa, za a samu bambanci. ‘Ya'yana faɗa, kore su daga da na shigo gida ina dare da sauransu. A'a, maƙotana ba sa jin daɗi na. Ya ce to a wannan watan idan muka kyautata akhlaq ɗinmu, wanda ya kyautata mahasana minkum fi hadha shahr khuluqa, kana lahu jawazun ala sirat, zai tsallake sirati cikin sauƙi. Allah ta'ala zai sa kai da walƙiya, wasu suke faɗi, wasu kamar sun su za ka tsallake sirati cikin sauƙi. Saboda mene? Husnul khuluq, saboda ka kyautata ɗabi'arka. Yawma tawalla fihi aqdam, Yawma tazillu fil aqdam, wanda wasu kafafe ɗin suna zamewa sai su faɗa cikin wuta, ba za su iya tsallake siraɗin ba. To amma kai saboda husnul khuluq Allah ta'ala zai sa ka tsallake. Wa man khaffafa fi hadha ash-shahr amma malakat yaminu, wanda ya sauƙaƙa wa waɗanda suke ƙarƙashin sa khadam, kana da masu hidima a gidanka, kana da masu hidima a ofis, kana da masu hidima a ina ne. Ballantana idan muƙaminka babba ne to suna da yawa, idan muƙaminka ƙarami ne daidai gwargwado. To me ake buƙata a wurinka a wannan lokaci ɗin? Khaffafa, mutum ya zama ya yi takfifi ga wanda suke ƙarƙashinsa. Menene zai faru? Khaffafa Allahu alaihi hisaba. Ka sauƙaƙa musu to kai ma Allah ya sauƙaƙa maka. Man la yarham la yurham. Baka tausayin kowa to kan ba za a ji tausayin ka ba. Amma nan idan muka sauƙaƙa musu su wanda suke ƙarƙashin mu, sawa'un a ofis ne, a kamfani ne, a ina ne, a gwamnati ne, to kai ma za a sauƙaƙa maka. Waman kaffa fihi sharra, a wannan wata ɗin mutumin da ya kame sharrinsa, ka kame cutar da za ka isar wa wani, ka kame baki ko wahala da za ka isar wa wani, me za a baka? Kaffa Allah anhu ghadabahu yawmal qiyamah, yawma yalqahu. Allah ta'ala zai kame mana fushinsa saboda mun kame mene sharrin mu daga mutane. Wa man akrama fihi yatima, wanda kuma ya girmama maraya, kaka ce sai mai abin nan uba ne za ka girmama saboda uban nasa ya ji ka kyautata wa ɗansa. A wannan maraya bai da kowa, kenan ka girmama shi don Allah kai. Man akrama fihi yatiman, wanda ya girmama maraya, akramahullah yawma yalqahu. Ana gobe kiyama kai ma Allah ta'ala zai karrama ka, zai girmama ka. Wa man wasala fihi rahima, can ya ce silu arhamakum, nan kuma ya ƙara cewa wanda ya sada zumunta a wannan wata din, wasalahu Allah bi rahmati yawma yalqahu, Allah ta'ala zai sadar da kai da rahamarsa ranar gobe kiyama. Wa man qata fihi rahima, wani kuma ya ce shi yanzu ne zai yanke zumunci, ana so mu sadar, shi kuma ya ce a yanzu ne a watan azumi zai yanke zumunci. Bayan ba da ana zaune lafiya, amma sai da watan azumi ya zo, to bari ya yanke zumunci. Kata Allahu anhu rahmatahu yawma yalqahu, to shi kuma zai samu mummunan sakamako, Allah zai yanke rahamarsa gare shi ranar gobe kiyama. Wa man tatawwa fihi bi salati, kai sallah ta nafila, kataba Allahu lahu bara'atan minan nar, Allah ta'ala zai rubuta maka kuɓuta daga wuta. Mu yawaita nafilfili a irin wannan lokaci. Wa man adda fihi farada, in ka aiwatar da farilla a wannan lokaci din, kana lahu thawabu man adda 70 farida fima siwahu min ash-shuhur, tankar kai farilla 70 ne a watan da ba na Ramadana ba. Farilla ɗin nan dai da aka ɗora mana, kam salawat ɗin nan kake da sauran farillai din ta Allah ta'ala zai rubuta maka tankar farilla 70 kai a wani wata. Wa man akthara fi min as-salati alayya, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace wanda ya yawaita man salati a azumin Ramadana ko kuma watan Ramadana, thaqqala Allahu mizanahu yawma takhifful mawazin, Allah ta'ala zai sa ma'aunin ka mai nauyi a ranar da suke sako-sako. Sauran ma'aunai ɗin ba su da nauyi, amma naka albarkacin salati da kai manzon tsira zai yi nauyi. Waman tala fi aya min alquran, aya ɗaya ka karata balanta na sama da haka, kana lahu min ajri man khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur, tankar ka sauke alqur'ani ne gaba ɗaya a watan da ba na azumi ba. Ayyuhan nas, yake cewa ya ku mutane, ina babal jinan fi hadha ash-shahr mufattaha, ƙofofin aljanna a buɗe suke a wannan wata ɗin. Fasalu rabbakum Allah yuglikaha alaikum, mu roƙi Allah kada a rufe ƙofa gare mu, ya zamanto da mu a ciki ba muna waje ba, kar a rufe ƙofofin nan da aka buɗe na rahama. Wa abwaban niran muglaka, ƙofofin wuta kuma a rufe suke a wannan wata ɗin.
Allah bai zai azabta mu, an rufe su. Fasalu rabbakum Allah yaftaha alaikum. Mu roki Allah kada ya buɗe su gare mu, suna rufe yanzu. Wa shayatinu maglula, a daure, an daure shaydanu, ba su samun walwala. Fasalu rabbakum Allah ya sallita alaikum. Mu roki Allah kada ya saki shaidanun nan akan mu. So har ya zuwa ƙarshe, wannan kenan abin da ya sawaka a huɗubar da manzo ya a watan Sha'aban, domin ya nuna mana falalar wannan wata na Ramadan. Na ganin dai da wannan za mu dakata insha Allah. Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da aka yi, Allah ya karɓi ibadunmu insha Allah. To, akwai masu addu'a ko? Muhammad wa ali Muhammad.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da malam ya karantar da mu. A insha Allah, kafin a je ga rufewa, security suna da ɗan takaitattun jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, muna muku barka da samun halarta na azumin tafsirin azumin bana, da fatan Allah mu hukumar tsaro na makarantar Sumayya an ba mu dama za mu ɗan ce wani abu a game da abin da ya shafi aikinmu. Abu na farko da muke da shi na sanarwa shi ne, watakila wasu suna da labarin an gyara baya inda aka saya domin amfanin makaranta, inda aka gyara domin za a riƙa fakin ɗin motoci da ababen hawa, wanda mu kuma ɓangaren masu kula da makaranta za mu kula da abubuwan da aka ajiye a wajen, saboda a samu maslahar da yake a kan titi wanda muke tsarewa mutane hanya. Muna fata za mu samu haɗin kai a wannan ɓangare. Sai abu na biyu, muna tunasar da mutane da suke zuwa da ƙananun yara waɗanda watakila suna iya kwanciya ko a lokacin tafsiri ko kuma lokutan da yara waɗanda za su iya yin fitsari a wuraren zaman mutane, kamar yadda kuma muka san yadda najasa yake a mahangan Ahlul Bait alaihi salam. Muna neman taimakon 'yan uwa da Allah a ɗauki matakai akan zuwa da irin waɗannan yara ɗin, ba wai na hana su zuwa ba, mataki dai ko na saka musu famfas in yaro ne ƙarami, ko kuma yawan kula da shi yadda za a riƙa kai shi fitsari lokutan da ya dace. Sai abu na gaba kuma, muna jan hankalin wanda ya zo da waya yi iyakan ƙoƙari yadda zai zamana ba a samun matsala a irin wa'innan tarurruka. To in ka tara jama'a, abun sai Allah da ya halicce mu. Saboda haka muka ga mafi sauƙi a wajenmu shine kowa ya yi niyyar saka wayan sa a caji, to ya yi ƙoƙari wajen kiyaye zama a wajen, ko kuma ya ba da ajiya, domin ba mu fata, Allah ya kare, kar a zo a samu akasi na ɗaukan waya, tunda masu ɗauka ɗin ba kamanni suke da shi ba. Allah kuma ya kare. Wayannan dai su ne kusan sanarwar da muke da shi. Allah ta'ala ya sa a kammala taro lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ali Muhammad. A insha Allah za kowa ga ƙoƙari kiyayewa. A insha Allah za mu kira Malam Ahmad. Malam Ammar dan ya rufe mana zaman da addu'a. Wa nastaqbilu bi salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا من أرجو لكل خير ومن عند كل شر، يا من يؤتي كثيرا من قليل، يا من يؤتي من سهر، يا من يؤتي من لم يسأل ويبتالون بمرام، آتنا بمسألتنا إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عنا بمسألة إياك جميع شر الدنيا شر، فإنه غير منقوص ما تنزلنا من كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم عافينا من كل بلاء الدنيا، واصرف عنا شر الدنيا شر الآخرة، وارزقنا خير الدنيا خير الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من نعمتك فمنك لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.